Firaministan ƙasar Spain, wato Pedro Sanchez, ya aika da gargaɗi mai ƙarfi ga shugaban ƙasa Donald Trump. A cikin kalamansa, Sanchez ya tuna da wani lamari da ya faru kimanin shekaru 23 da suka gabata, inda ya ce ƙasar Amurka ta jagoranci ƙasashe zuwa yaƙi a ƙasar Iraki. Ya ce a lokacin an yi iƙirarin cewa za a je ne domin lalata makaman nukiliya na Saddam Hussein tare da kawo demokuraɗiyya a ƙasar. Amma daga baya an gano cewa babu wani makamin nukiliya da aka samu a ƙasar Iraki kamar yadda ake da'awa. Saboda haka Sanchez ya yi gargaɗi mai ƙarfi, inda ya ce ba zai yiwu a yaudare mu sau biyu ba. Bai kamata a maimaita kuskuren da aka yi a baya ba, inda aka shiga yaƙi bisa bayanan da basu tabbata ba. Sanchez yana ƙoƙarin nuna cewa dole ne a yi hankali sosai kafin a yanke shawarar shiga wani sabon rikici ko yaƙin da zai iya shafar rayukan mutane da zaman lafiya a duniya. A ƙarshe, wannan kalami ya jawo hankalin duniya, yana nuna yadda shugabanni ke amfani da tarihin baya domin gargaɗi kan makomar gaba. Shin duniya za ta koyi darasi daga tarihin baya, ko kuwa za a sake maimaita shi? Allah ka taimaki Musulunci da musulmai, ka kaskanta kafirci da kafirai.